Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da kasancewa da ku a wannan sabon bidiyo. A sabon update da Pi Network suka fito da shi, wanda ya kamata duk wani wanda yake mining na Pi Network ya ƙoƙari ya je ya seta wannan abun da aka fito da shi a Pi Network. Kafin mu fara darasin namu, dan uwa, wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, muna roƙon alfarman da ka danna mana subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawa, ka zaɓi all domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Sannan ku rinka danna mana liking domin na ba mu ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku sabbin shirye-shirye. Ba tare ɓata lokaci ba, nan kamar da kuke gani shine cikin Pi app namu, kowa ya sani ga cikin Pi nan. To a cikin sa zan nuna mana da zamu je mu seta wannan abun. Zaka zo ka taɓa ɗigo-ɗigon nan kamar da kuke gani. Bayan ka taɓa shi, zai buɗe ma guri kamar haka. Kun ga komai da komai, kowa ya sani haka fa yake fitowa. Za ku kalla babu transfer. To sun fito da tsarin da mutum zai seta transfer a Pi Network nashi. Sai ka zo ka danna nan domin setting transfer kamar yadda kuke gani. So kana dannawa zai kawo ka wannan gurin kamar yadda kuke gani. Kun ga gashi nan daga chat browser y. So kai tsaye sai ka zo sai ka taɓa wannan kamar yadda kuke gani, gashi nan. So za ka zo ka danna wannan kamar yadda kuke gani. Zai iya ce maka allow, ga za mu ɗan jira shi ya buɗe. Zai iya baka dama ya ce ka danna allow, sai ka danna. Ba lalle ba ne mu ya nuna mana domin mun riga muna so mu nuna muku ne. So zai fito da kai, kana danna allow ɗin nan zai kawo ka guri kamar nan kamar da kake gani. Ya ce ka danna nan domin ka shiga ka gyara kai setting. So kawai kana dannawa kai tsaye zai shigo da kai nan gurin kamar da ka gani. So yana kawo ka nan gurin, abin za ka fara na farko a daga nan na farko gashi nan, nan inda nake nuna gashi, sai ka sa date of birth naka ya zo daidai da wanda kake amfani da shi a duk wani abun nan sete-seten da kake. Nan kuma sai ka zo sai ka gashi nan zai kawo ka wannan zaɓi na biyu nan kuma gashi nan a zai ta tambayan ka ne abubuwan da ka san kana da shi dai sai ka saka, wanda baka da shi sai ka cire. So mu yanzu gashi nan ya ce kai namiji ne ko kai mace, sai mun sa mace. A mun sa namiji, gashi nan male kenan. Gashi anan sai ka zo sai ka danna inda aka sa no ɗin nan. So za ka lura da duk wani abun nan, nan kuma yanayin jiki hakan nan. To gashi nan dai mu za mu zanna wannan. So ya danganta da wanda za ka zaɓa maka, za ka iya ka zaɓa duk wanda muka zaɓa. So kana danna wannan zai kawo ka nan gurin. In ka zo nan gashi nan, nan a maganan abun nan corona ne, shin an taɓa maka alluran rigakafin corona? Idan an taɓa ma alluran rigakafin corona za ka danna negative, in ba a taɓa maka ba za ka danna positive. To mu ba mana ba, ba mu da za mu danna positive. Idan ka danna negative zai nuna cewa an taɓa yi ma kenan, wanda za su ƙara ma gudun Pi ɗinka da 0.001. To amma ɗan uwa ka sani, kar ka zaɓi nan in ka san baka yi ba, saboda kar ka zo ka danna a ƙara maka gudun Pi Network ɗinka lokacin KYC a ce ana buƙatan wannan document na alluran COVID-19 da aka ma kuma ba tun ba a yi maka ba. To already mu dama dai ba a yi mana ba, gashi nan mun danna negative. So gashi a nan sai ka zo sai ka danna nan ma no da su ma gashi tambayar su, kamar in kana da amsan kawai sai ka danna yes, in baka da shi sai ka danna no. To mu kai already ba mu da, samu danna no. So gashi nan, nan ma sai mu zo sai mu yi tick a nan. So yanzu muna yin tick a nan sai mu danna submit for Pi Network ɗin nan. Gashi kamar da kuke gani dai komai mun saka daidai. So gashi nan komai mun sa, gashi nan. So kawai sai mu zo, to nan gashi ya fita. Dama yana da kyau in ka sa ka je ka danna submit ɗin ma kaɗan so ka duba. So gashi in baka sa wani abu daidai ba zaka ga zai iya wuce da kai. So yanzu za mu danna submit ɗin nan kamar yadda kuke gani. A kawai kai tsaye sai ka danna nan. Gashi yanzu za mu danna, za mu ɗan jira shi kaɗan, ba zai jima ba, yanzu zai wuce gurin ɗin. So yana wuce wannan gurin zai kai mu abubuwa na gaba. In kuka bi mu sannu a hankali, insha Allah za ku fahimci duk yadda za ku yi wannan setting ɗin, ba shi da wani wahala. So kun ga nan ma ya fita, gashi nan ba shi good. So kana dannawa gashi nan ya kawo ka guri kamar nan, ya ce yanzu gashi mun riga da mun yi seti ɗin. Bari mu danna OK ku gani. Muna danna OK sai mu zo sai mu danna. Kana danna nan zai kaga daga sama sun ce good job. So gashi nan. So a nan ya baka location naka ne. So gashi a nan ya baka location naka kamar da kuke gani. Zaka ga duk wani location naka a nan da inda kake wayewa da sauransu, location dai kowa sani. So yanzu kana gama danna nan, to shikenan, yanzu ka riga da ka seta transfer kamar yadda kuke gani. Yanzu ka riga da ka seta transfer a Pi Network naka. So yanzu bari ku ga inda za mu danna shi.
Kun ga gashi nan, ga transfer ya fito, wanda kafin fara setting babu shi. Yanzu mun riga da mun seta. To kai ƙoƙari kai ma ka je ka seta naka wannan transfer ɗin ya fito. So idan ka riga kai setting wannan, ka wuce wannan gurin din, saboda sabon update ne da suka fito da shi domin setting transfer. So akwai wata hanya kuma da ake ƙara Pi Network gudu, wanda na san wasu da yawa sun sani, wasu ba sani ba. Kamar nan gurin da kuke ganin da nake nunawa, gashi nan nan. So za ka iya ka danna nan gurin domin ka ƙara ma Pi Network ɗinka gudu. Zaka zai baka daman ka zaɓa nambobi ko na makamanci haka. Idan dai ba ku fahimta ba ko mutum yana so a yi bidiyo akan wannan, ya mutum zai iya yi mana comment akan yana so. Duk wanda yake so a yi bidiyo akan wannan, sai a yi mana comment. Insha Allah muka comment ɗin mutane suna buƙata da yawa, za mu yi muku bidiyon yadda za a ƙara Pi Network gudu. A nan muka zo ƙarshen wannan bidiyon.